Mata, wannan shawara da zan baku, maza ma ba za su so in gaya muku ba, musamman kuma lalatattun mazan. Maza sukan dubi wacce irin mace ce ke. Shin kina ma daraja kanki kuwa? Idan ke mace ce mai daraja, in namiji ya kusanci ki, ya zo kusa da ke, yana so yin magana da ke, wallahi tallahi za ki gan shi a fuskan shi. Yanda kika fito da darajar nan, sai kin ga shi ma yana ƙoƙarin ya pretending, ya nuna shi ma mai daraja ne, saboda me? Ya shawo kanki. To da zaran da ya fara mu'amalan nan da ke, sai ya fahimci cewan ai ke ba mai darajar ne kamar yadda yake tunani ba. To wallahi daga nan shikenan, ya samu garanti kenan. Sai ki ga ya fara wulaƙanta ki, ya fara miki duk abin da ya so yi. In ma yana so yi wani abu ne wanda zai ɓata miki rayuwa, wallahi yakan same shi ne a wakiki, daga gunki yake samu. Idan kuwa ke mai daraja kanki ne, wallahi za ki ga throughout, za ki ga kalmanki, da zaran kin buɗe baki cikin natsuwa za ki masa magana, wallahi za ki ga yadda zai baki attention, kuma ba zai nemi ya wulaƙanta ki ba. Saboda me? Ya gan shi a jikinki, ya gan shi a fuskanki, ya gan shi a character naki, ya gan shi a mu'amalanki. Amma da zaran kin zo kin nuna ga yanayinki, minti ɗaya biyu, ba ni dan Allah, ban kaza, dan Allah ka a wannan shagalalliya ce kawai, kawai bari ya abin nan kawai ya wuce. Abin da zai fara tunani kenan. Wallahi wallahi mata, darajanku yana hannunku ne. In kun ka iya kare shi, kun gama. Na rantsi da Allah, mata ku duniya ne, amma fa sai kun san da haka. Allah, sai kun gane hakan. In ba ku gane ba, shine sai ka ga wayansu banza sun ɗibi banza. Allah ya samu dace, Allah kuma ya shirya mana da zuri'a baki ɗaya. I mana sharing, I liking, I reposting. Thank you very much.